Alhamdulillahi, masha Allah. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ina amfani da wagga dama in yi wani kira na musamman. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, lokaci ya kai inda ya kamata waɗanda ke kwana ma ba su halka ba, ya kamata su halka. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, mu gane ke cewa idan ana magana ta tsaro, to ana magana ta ƙasa ce. Idan zaman lahiyan ya tabbata, wallahi ba a cewa wane ko wane. Idan ku aka rasa zaman lahiya, ba wanda zai hita. Nan ina so in nuna mana cewa haƙƙi ne, wajibi ne. Allah ma sai ya tambaye mu idan ba mu ba da gudunmuwa ba dangance da ba da duk wani abu da ya dace don zaman lahiya ya tabbata, da ba hukumominmu duk wata dama da suke buƙata don cimma nasara. Yayin wani Nijar, kada mu taɓa tsammani cewa Turawan nan za su bar mu haka haka. Yayin wani Nijar, kada mu taɓa tunanin cewa shikenan komi ya laɓa. A'a. Na rantse da wabillahi allazi la ilaha illa huwa, idan akwai abin da ya ma Faransawa, ko in ce ƙasar Faransa ciwo, shine yau a duniya korar da aka masu a ƙasar Nijar. Duk duniya, duk abin da Faransa kenan iya ce mata tuwo a ƙwarya yau, bai kai ba Nijar da ta tashi ta kora ta. Kun san abin da nake nihi. Wa'annan mutanen ba sa taɓa zuwa ba su zamana su bar mu lahiya. Hausawa kan cewa kwakwa na lahiya shi ya so. Yanzu abin shine, ko mu ko su. Mu abu guda muka sani, ƙasar nan tamu ce. Ƙasar ga tamu ce, ƙasar mu ce. Muna da yaƙinin cewa duk mai gaskiya iya tare da Allah. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, kada ku taɓa sake ɓata lokacinku da dukkan wani wanda zai zo ya ce wai zai ɓata muku tahiya ko kuma halin da ƙasa take ciki muku fashin baƙi. Ƙarya ne. Wallahi duk masoyin Nijar bai barin Nijar ya koma ya je ya ce ya dinga ɓata Nijar ko ya haɗa kai da Turawan mulkin mallaka. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ƙasar ga ce kaɗai ta mana saura. Sunanmu kuma ‘yan Nijar. Haƙƙi ne, wajibi ne akan mu mu yi tsaye, mu kama ma ƙasar mu, kama ma hukumomin mu. Allah ka samu dace.
Wato jama'a, sai Baba Cani. Allahu akbar, ina ga kwanakin ga dai ko wanga lokaci za mu komowa gadan-gadan dai da izinin Allah mun samu yadda muke so, don kun san mutum kana taka Allah na tashi ce. To Allah ya ƙara muna lafiya, Allah ya tsare muna magabatanmu na ƙwarai. An zo daidai wurin, an zo daidai inda tun baya muke kira a zo. Dama kun san an ka ce rayuwa ce kuma duniya ce, sannu sannu ba ta hana zuwa, da kaɗan kaɗan sai ka cimma burinka. To na daga cikin wagga doka da Baba Cani an ka ce ya sa ma hannu, an Allah ya tabbatar da haka nan, muna fata hakan, dama ita mun ka daɗe muna fata. To ba mu ca komi sai dai mu ce Baba Cani Allah ya saka da alheri, ya biya mu, ya yi muna kuma yadda muke so. Wanda wannan shine mun ka daɗe muna nema, muka daɗe muna jiran mu ga shugaban da ya muna haka nan, sai Allah ya sa Baba Cani da izinin Allah aka ce ya sa ma wannan doka hannu. To muna fata Allah ya sa haka ne, Allah ya sa haka ne. Wace doka ce? Shine doka an ka ci kuɗin ƙasa, ma'ana ka saci kuɗin ƙasa ba tare da ka tsaya ga salaire ɗinka ba. To akwai hukuncin da za a yi maka, tana kaiwa ga hukuncin kisa ma. Ça dépend kamar ya danganta da wani irin kuɗi ka ci. Hukuncin ɗarmun shekaru 30 za a yi maka, hukuncin ɗarmun shekaru 40 za a yi maka, hukuncin kisa kai tsaye ko hukuncin kisa tattare da azabtarwa. To alhamdulillah, sai mu zuba ruwa a ƙasa mu sha, mu talakawan Nijar da an ka daɗe ana zalunta mu, an ka daɗe ana cutar da mu. Wanda yau zan ba ku wani misali da za ku iya ku gane ana zalunta mu ba tare da an bari mun faɗi albarkacin bakin mu ba. Da ana bugun ka ne sai a hana maka kuka. For example, misalin da nace zan baku shine yanzu kana da aboki, yanzu kai da an Nijar kana zaune, misali kai baka da aiki, Ko kai kana da aiki, to kana da 'yan boko masu karatun école kenan, masu boko, abokanka ne. Ka dinga tambaya abokan nan naka. Yanzu don Allah kai an ka samu brevet ta kaka, Allah baka ka samu bac, ka zaka ka su samu su licence duka, ka zaka dai ka hito wani ma'aikacin gwamnati dai, kamar ka samu wata poste mai kyau ko ka samu biro, wani biro mai kyau, kamar dai ka samu wani matsayi mai kyau a cikin gwamnati, me za ka fara yi? Ka tambayi abokinka, ka tambaye shi, zai faɗa maka ko me za shi fara yi. Abin da za shi fara faɗa maka za shi fara yi shine wani irin gida za shi siya wanda za shi rayuwa ciki, wani irin mata za shi aurowa, wani irin dukiyoyi za shi tara, ba tare da ya tsaya ya bincike amma ya samu wannan poste ɗin, salaire ɗin zai sa shi samu waɗannan abubuwa da ya lissafa cikin shekaru ƙalilan ba. Ya san ƙarya shi kai, ya san salaire ɗin shi ba zai ba shi ba waɗannan abubuwa da ya lissaho. Ta ina zai samu shi? Shine ta cutar da mu 'yan Nijar, satar dukiyarmu da cutar da mu, da an sun gamu da wanda bai san wani abu ba bisa kai ga aikin su, suna iya su ƙaƙaba mishi wani kuɗi ko su ƙaƙaba mishi sharri, ƙarya, su ce ai yayi jayayya da su, to sai ya biya haka. To da waɗannan kuɗaɗe ya san haramun ne. To da su yawancin su suke gina 'ya'yansu. Dan shi kuke gani da yawan su ma an sun ka je retraite ma, da yawan su gidan haya suke. Da yawa parcelle wanga wanda vide ma babu, wanda babu komai ciki, carré wanda babu komai ciki ba su da shi. Wasu sai tausayi, wasu da sun yi retraite sai roƙe-roƙe, sai zuwa wajen manyan mutane da sun kasance suna ta roƙo. Da haka za su ci da gidansu. Ta yaya ba za ka ci da gidanka da haka ba? Saboda gidan naka ka gina su ne da hanyar zuhan mutane, da hanyar kukan mutane. Kullum mutane suna ɗebe maka albarka. Maimakon da kai ma ɗan Nijar tambaye, ɗan boko abokin da naka tambaya, yanzu an ka samu wani poste ko ka samu wani biro, yanzu me za ka yi? Sai shi maimakon shi ce maka ƙasa za shi ma aiki da 'yan ƙasa. To ka ji maganganun da ni faɗa maka baya, an ka ce ƙarya ne, kuma ka tambayi abokinka yau an yana boko, ka tambaye shi an ya samu matsayi cikin gwamnati, me za shi fara yi? Wala ba zai taɓa ka maka cewa wai ƙasa za shi yi ma aiki ba, za shi yi maka 'yan ƙasa aiki. A'a, abin da za shi fara faɗa maka shine waɗanga abubuwa da ni fara faɗa maka. Dan shi kun ga zalunci ya yawa, kuma duk inda aka zalunta bayan Allah, wallahi wannan al'umma ba za ta taɓa ci gaba ba. Dan Allah ya rantse ne ba za ka taɓa zalunta bawan shi ba, dan saboda ka hi shi ƙarfi, ka hi shi matsayi. To haka suka yi amfani da matsayin da aka gare su, suna cutar da talaka, suna sa talaka na kuka, talaka na ɗebe musu albarka cikin zuciya. Kai kana gani wanda ya je wahala ya samu dukiyar shi, maimakon ka ƙarfafa mishi gwiwa, maimakon ka yaba mishi da aikin da ya yi ya samo, a'a, kai zaka zakkuwa kuma ka sake cutar da shi. Kai wannan kana gani an ya je kafin ya ko yayi sallar dare ɗebe maka albarka, kai kaga rayuwarka tana albarka ne, kuma ka je haka ci da 'ya'yanka da matar da ka arma halalinka da waɗannan kuɗaɗen na haramun. To Baba Cani dai ya kawo doka wadda za ta daƙile waɗannan abubuwa. An za ka yi ma ƙasa aiki, kai ka shiga aikin gwamnati, ka yi ma ƙasa aiki, kai an ba ka yi ma ƙasa aiki kuma ka tai ka sani yadda za ka kasuwanci za ka yi, kai dai ka san yadda za ka yi, za ka kama rayuwarka mafita. Amma an dogara ne da kowane a karatu ne zani in samu aikin gwamnati. Kowa san nan ne an ya samu aikin gwamnati inda zai cutar da bayan Allah, shi da nashi tashi fahimta zai gina rayuwar shi mai kyau. Sannan baka sani, yawancin su duk ka tai ka bibiye su, duk waɗanda suka yi retraite, wallahi a kaskance za su retraite. Allah ya gafarta musu, Allah ya shiryar da su. Namu ne naka, duk yadda ya lalace naka ne. Allah ya ganar da su, Allah ya sa duk wani ma'aikacin gwamnati na Nijar, Allah ya sa shi gane wannan abubuwa da shi kai kuskure ne. Cutar da bayan Allah 'yan ƙasa, profiter da matsayi ka cutar da bayan Allah kuskure ne. Da wagga dama nake amfani ina kira zuwa ga magabatanmu masu albarka. Don Allah ku sa wata doka a cikin ƙasarmu wadda mun yi bincike a kai. Akwai waɗanda suna da wannan dama, akwai waɗanda ba su wannan dama. Waɗanda ba su da wannan dama cikin ma'aikatan gwamnati, ku ba su wannan dama. Wala Allah abin zai zo ko muna da sauƙi. An ma'aikacin gwamnati yana aiki, ku ba shi dama radda ba hawan shi ba ne poste, ya kasance yana da wata sana'a wadda shi wadda ke sa mishi kuɗi. Amma kun ga dogaro da salaire ƙin nan ɗai, wallahi shine ke kawo mana wagga azaba duka. Dan kahin mois shi mutu ma, kahin wata shi mutu ma, ma'aikacin gwamnati ya canye salaire ƙin shi, ya biya basussukan da ya ta ɗauka. Ta yaya ba za shi ci haramun ba?
Amma an kunka ba su dama suna kasuwanci, kasuwanci kuma tsaftataccen kasuwanci, ya kasance kasuwancin da suka kuma na ƙarƙashin gwamnati ne, wanda gwamnati ta san da shiga da fitarka kasuwancin da ke kai ma'aikacin gwamnati. Amma ta kama gwamnati ta ara ma ma'aikacinta an yana so ta hanyar harkar banci shi ta shi buɗe kasuwanci. Radda yake akan poste, ya kasance akwai mai kula mishi da kasuwancin shi. Radda bai da shi, zo shi hau kasuwancin shi. Wallahi za ku gani waɗanga abubuwa duka an rage su, mun samu ci gaba, an rage cutar da al'umma akai, an rage zaluncin da akai. Allah ba ka mu zaman.